Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tambayar ta ya ƙara yi in akwai wani abin da zai siyo mata in zai zo. Ba komai, ta furta a hankali kamar mai shirin yin kuka a lokacin. Sai ya ji ta ba shi wani irin tausayi irin yadda ta yi mai magana a cikin damuwa. A hankali ta yi mai sai da safe, ta kwashe kayanta ba tare da ta ƙara furta wani kalma ba a kai. Ta katse wayar. Lumshe idon ya yi a lokacin kamar mai jin barci tare da faɗawa saman gado ta baya. Haka ya kwana da tausayin Maryam a cikin ranshi wanda bai san dalilin hakan ba. Ita ko Maryam ba yadda ta iya saboda har ta ji anti na faɗar irin ɗinkin da za ta yi wa kayan. Sosai alaƙa mai nisa ta shiga tsakanin Ibrahim da Ijoma, wacce yanzu duk suna zaune a gidan Yusuf ne da ke garin Abuja a ƙarƙashin kulawar shi. Tun suna ƙoƙarin ɓoyewa mai gidan nasu Yusuf har ta kai yanzu ba sa iya ɓoyewa. Mama Chioma ta fara ganewa ta wa Ijoma magana a cikin kakkausar murya cewa ta rabu da Ibrahim ɗin tun Yusuf bai sani ba. Amma sai Ijoman ta ce ma mama ai ta fi son ya sani don ya yanke musu hukunci. Ran 'yar tsohuwar bai yi daɗi ba sai ta fito fili ta ce wa Ijoma ya za ta yi da addininta idan ta aure shi. Sai da Ijoma ta yi 'yar dariya sannan ta ce wa mama ai su addinin su bai hana su auren 'yan addininmu ba. Sai dai matansu ne ba a yarda su auri mazajenmu ba sam. Iye, you see? In ji mama tana mai kaɗa kai ta ce tana mai ba Ijoma shawarar ta tsaya a addinin da iyayenta suka haife ta a ciki ya fi mata. Ganin cewa ba za ta iya shawo kan yarinyar ba ya sa ta kawar da kanta gefe guda. Tsayin wani lokaci babu wanda ya ce wa ɗan uwa ƙala a cikinsu. Dan dai ita Ijoma gaskiya za ta iya rabuwa da addininta tunda dama ta daɗe tana sha'awar musulunci. Yin sallah da sa hijab na burge ta sosai a rayuwarta. Har zuwa lokacin dawowar Yusuf da Ibrahim ya yi daga ofis suna zaune a hakan. Ibrahim wanda ya fara shigowa ɗauke da 'yar briefcase ɗin Yusuf a hannun shi. Ya gaida mama a cikin ladabi amma fafur 'yar tsohuwar ta ba shi baya ta ƙi karɓa mai sallama. Yana tsaye yana mamakin abin da yana ta karɓa wa Yusuf. Ya shigo cikin gidan. Ganin irin takun shi na alfarma wannan tafiyar tashi guda-guda tamkar yana tsoron ƙasa. Suit ne a jikin shi mai ruwan ash color, haɗi da wandon shi sai farin tight shirt da ya sa daga ciki. Isowar shi falon ne ya ji muryar Ibrahim yana ce ma mama idan har ya mata ba daidai ba ta yafe mai please. Da mamaki Yusuf wanda ya dawo a gajiye ya tsaya yana kallo tare da tambayar ko me ke faruwa. Kafin Ibrahim ya magana mama ce ta fara magana a cikin faɗa tana cewa Yusuf ya maida ita gida tunda ta ga kowansu yana musulunta. Gaskiya ita ba za ta yarda a zo da tsufanta a cuce ta ba. Da mamaki Yusuf ya juya inda Ibrahim yake tsaye don ƙarin haske ga maganar. Kafin wani ya ce wani abin Ijoma ta fito daga ciki tana cewa brother zan koma ga addininku saboda wanda nake tare da shi yanzu ɗan addininku ne. Cikin mamaki Yusuf ke kallon Ijoma wacce ke mai bayani a lokacin. Cikin mamaki yake nuna ta da yatsan shi yana cewa Ijoma ke ke ya ce na sani. Ya ce na sani cewa wata rana za ki gane hanyar gaskiya insha Allahu. Ga shi ko yau da kanki kin dawo saboda ra'ayinki. Baki sake da mamaki mama ke kallon su duk ta kawo iya wuya saboda haushi. Ciki ta shige tana ta faman faɗa kamar wacce aka yi wani abun. Ƙarin bayani sosai Ijoma ke yi mishi ta yadda zai fahimce ta. Sai ga mama da jakar kayanta tana ta faɗa cewa wai akwai evil ɗin da ke cutarsa a gurin. Da ƙyar Yusuf ya samu ta koma don ko shi sai da ya ce mata akwai 'yar rituals a waje sannan ta yarda ta koma. Tafiya take cikin sauri saboda tana son komawa gida da wuri yau. Gurin bus stop take ƙoƙarin zuwa ko za ta samu motar da zai kai ta cikin gari da wuri. Horn ta ji ana yi a bayanta ba tare da ta waiga ba don ganin mai shi ba don bata tsammani cewa ita ake wa horn ɗin ba. Sai da ta ji muryar shi yana cewa Maryam ba kya ji ne hala? Sai a lokacin Maryam ta juya ta san cewa da ita yake. A hankali ya samu guri ya faka motar shi kamar ta wuce sai dai ta daure kawai ta nufi gurin shi. A hankali ta gaishe shi cikin girmamawa kamar kullum. Ya amsa mata a cikin husky voice ɗin shi ya tare ta da cewa Maryam, wai gudu da kike yi ne yanzu ko me? Dan yanzu sai ki shigo cikin school ɗin nan ba tare da kin je gurina ba.
Me na miki hala kike min wannan judgment ɗin, please? Daidai lokacin da ta buɗe motar tashi ta zauna da kyau ta ɗan kalle shi da ɗaurarriyar fuska ta ce, "Haka dai ka gani malam, amma ni me zai sa in maka haka kawai?" Motar ya ja suka bar gurin tare da ci gaba da lallashinta. Na yake shaida mata cewa ya san tana fushi da shi don tana ganin kamar ya ƙi mai da hankali ne akan zancen su. Ya ce ya tura wa mahaifiyar shi da wani kawun shi don ya je a kai ƙarshen zancen. Maryam dai bata ce mai komai ba, banda cewa da ta yi Allah ya kyauta kawai. A ƙofar gidansu ya ajiye ta tare da ƙara bata haƙurin cewa insha Allahu komai zai zama daidai. Sai a lokacin Maryam ta ɗan sako daga fushin da ta yi da shi saboda yana yawan sa mahaifinta na faɗa da ita da anti cewar sun maida shi binan. Rana ake yi ga kuma alamar hadari da ya rufe ko'ina. Giragizai suna yawo alamar ruwa zai iya zuwa ranar. Ta samu anti ta rage duk wani aiki da za su yi a yinin ranar. Tana zaune tana kallon TV ita da Abubakar wanda ke ta wasan shi shi kaɗai a tsakar falon su. A gajiye ta faɗa saman kujera tana mai cewa wayyo Allah na wash. Har kun dawo? In ji antin tana ƙoƙarin miƙewa ta ɗauki Abubakar ɗin. Ta ɗauki Abubakar ɗin ita Maryam. Ganin yadda take fara'a yau ba tare da ta shige watsa ruwa kamar yadda ta saba ba idan ta dawo, ya sa antin gane cewa tana cikin farin ciki yau ɗin. Tambayar da ta da cewa hala AA ya sauke ki, na ji hon ɗin motar shi. Maryam wacce ta ɗan dakatar da wasan da take wa yaron don jin tambayar da yarta ta yi mata. A hankali tare da sauke yaron da ke hannun nata ta amsa da faɗin cewa i a hankali. Nan take fuskar antin ya canza ta nuna wa Maryam ɗin ɓacin ranta sosai. Nan ta shiga yi mata faɗa akan cewa gaskiya ita za ta faɗa wa baba don ya fidda ita daga cikin waɗanda yake zargi. Maryam cikin maraicewa murya ta ce, "Anti, kwanan nan zai turo insha Allahu." Hararar anti ta watsa mata irin na ke kika sani ɗin nan. Dole ya tafi garin Kwantagora ya samu Abdulsamad akan zancen Ibrahim da Ijoma. Da haka ya fara shiri, matsalar shi guda yanzu shine yadda zai yi handling ɗin Mama Chioma idan son samu na cikin wannan week ɗin ya shiga garin, sai dai kuma ga aiki ya mai yawa sosai, yanzu da wuya ya samu zuwa cikin wannan satin. Zaune yake ya mai da hankalin shi ga kwamfutar shi inda yake ta shigar da wasu saƙonni masu mahimmanci. Wayar shi ce ta yi ƙara, ya miƙa hannu guda a hankali ya ɗauko wayar da ke ajiye saman tebur ɗin nashi gefe guda. Jibrin Kwantagora ya ga an rubuta, sai da ya ɗan saki murmushi ya ce, "Ya dai man?" Ya ce, "Wallahi tun ɗazun na so in zo ofis ɗinka amma aiki ya hana ni. Yau muna entering ɗin kayan da suka shigo cikin wannan satin." Sai kuma Jibrin ɗin ya canza topic da cewa ga kuma tafiya ta taso mana. "Kai da wa?" In ji Yusuf yake tambayar Jibrin ɗin. Sai da Jibrin ɗin ya ‘yar dariya sannan ya ce, "Da kai mana. Tunda shi KB dama already yana can tun jiya." Yusuf ya ce, "Look Jibrin, ina son shiga Kwantagora sosai. Amma ayyuka sun min yawa. Dole sai zuwa satin sama ko da zan tafi yanzu." Jibrin ya ce, "Zancen baby ɗin nan ce na wuri na ta taso, shine suke kira ni wai in zo za su sa lokaci." Yusuf ya ce wa Safiya? Ya amsa da cewa ita fa, kaga za mu iya zuwa mu gan su uncle ɗin akan zancen Sadiya. Dan ina ga zai fi mana sauƙi da zuwan da za mu yi har sau biyu a cikin lokaci guda. Shiru ya kamar mai nazarin wani abu yana sauraron Jibrin ɗin. "Ko ya ka gani ne man?" Jibrin ya tambayi Yusuf ɗin. Don haka bayan kwana 2 suka shirya zuwa Kwantagora. Mota uku kawai suka yi tafiya da su wannan karan, ba su zo da mutane da yawa ba. Ba don komai ba, sai ganin da ya yi cewa yanzu an rage kawo mai hari daga church ɗinsu. Sai da suka kusa kawowa sannan Yusuf ya buga wa Anty Dije waya. Yana sanar da ita cewa zai shigo gari yau insha Allah. Idan har yana cikin mota ya fi buƙatar ya tuƙin mota da kanshi. Gashi kuma da masifar gudu a saman titi sai hankalin wanda ke ciki tare da shi ya tashi. Shi kanshi Jibrin yana mamakin yawan shaƙuwar Yusuf da Anty Dije. Tun da ya ga suna shiga gari, ya karya kwanar unguwar su Anty Dijen. Sai da Jibrin ya kasa daurewa ya ce, "Wai man, ni fa har mamaki kake bani." Sai da ya ɗan juya inda Jibrin yake zaune ya ce, "Na me fa?" Dariya kuma Jibrin ɗin ya sa a lokacin yana ta girgiza kanshi kawai. Cak ya tsaya a ƙofar gidan misalin ƙarfe 5 na yamma. ‘Yan samarin da ke zama gefen gidan duk yamma suka yo kansu gaba ɗayansu cikin murna saboda sun san cewa za su samu abin taɓawa kenan. Hannu ya mika musu gaba ɗayansu cikin sakin fuska suka yi ta gaisawa da su. Wani wanda ya samu Karaya a sanadiyyar hatsarin mashin. Yana ƙoƙarin tasowa zuwa gurin shi da sauri Yusuf ya nufi inda yake. Yana cewa, "Malam Aliyu, har yanzu ƙafar nan tana nan ashe?" Bayan sun ɗan yi ban hannu sun gaisa, matashi wanda Yusuf ya kira da Malam Ali ya ce ma Yusuf, "Wallahi ga ni nan dai yanzu, wai asibitin ƙashi na Kano nake son zuwa a duba min ita. Sai dai kuma abin tafiyar ne sai a hankali wallahi." Yusuf ya ce, "Haba haba dai, ai da sai mu yi waya ko, bari zan ganka idan na huta, ai yanzu shigowar tamu kenan." Maryam ce ta fito da niyyar zuwa 'yar kasuwar bayan kwanar kuka don ta siyo 'yan abubuwan da suke buƙata don yin abinci da shi, tunda ya ce yau zai shigo. Turos ta ja ta tsaya don ganin da ta yi musu a ƙofar gida. Cikin kasa ɓoye mamakin da take kallon su, harara ya sakar mata daga inda yake a tsaye ya ce, shi ne taron da za mu samu kenan ko? A hankali yake ƙoƙarin takowa zuwa cikin gidan nasu. Gefe Maryam ta ɗan raɓe mai don ya shige, amma sai ya ɗan ƙura wa Maryam ido wacce a koyaushe cikin ƙara canza mai take. Yana zuwa daidai inda take tsaye ya sa ƙafar shi ya take mata ‘yan yatsun ƙafarta da takalmin shi. Wani irin ɗan sautin ƙara ta saki a lokaci guda, da sauri ta ɗaga kai ta dube shi. Amma sai daga bai ma ko kallon inda take ba, sai ƙoƙarin gyara kwalar rigar shi yake yi. Murya na rawa ta ce, "Wayyo ya Yusuf, ka take min ƙafa fa." Har zuwa wannan lokacin bai nuna ya ji me ta ce ba, sai wani irin zugi da take ji a ‘yan yatsunta. Gashi sai ƙara matse mata su yake da takalman shi. Zafi da raɗaɗi ke ratsa ta a lokacin, gashi shi ya ƙi ɗaga kai ya kalli ko da gefen da take tsaye ne. Wasu hawaye masu ɗumi suka silalo daga idanunta. Ta ƙara cewa, "Don girman Allah ya Yusuf, ka yi haƙuri." Sai a lokacin ya ɗan sassauta mata kaɗan. Wani irin ajiyar zuciya ta saki cikin kuka, sai da ya hango Jibrin ya nufo ƙofar shigowa gidan ya sauri ya ɗan ja baya kaɗan. Yatsun ƙafar nata ta kalla sun yi wani irin jajir. A hankali ta dafa bangon da ke gefenta, tana bi a hankali cikin ɗan ɗingisa shi. Nan da nan ya tsuke fuskar shi kamar ba shi ba ne wannan muguntar. A lokacin Jibrin ya ƙaraso gurin yana cewa, "An sauke kayan, ga mutanenka nan za su shigo da shi." Yana nufin samarin nan da ke ƙofar gida. Sai a lokacin idon shi ya kai ga Maryam wacce ke ƙwallar wahala. "What going on here, man?" Tamkar da dutse yake magana. Don ko kallon shi bai yi ba. Ƙoƙarin wuce Jibrin da ke son jin abin da ke faruwa yi. Sai a lokacin Maryam ta ce, "Mugu kawai azza." Saboda yadda ya waigo ta rai a ɓace, idon nan sun kaɗa sun yi mai jajir. Matsowa ya a hankali ba tare da ya damu da Jibrin na gurin ba. Ya ɗan nuna ta da ɗan yatsar shi ya ce, "Ki kiyaye ni fa. Ki kiyaye ni fa. Dan ɓata miki zan yi." Ba ta son nuna karaya a gaban shi, don haka sai ta dake a cikin tsiwa ita ma ta ce mai, "Idan ban kiyaye ka ba fa, sai me?" Kai ya gyaɗa mata ya ce, "Okay, haka kika ce ko? Za ki san kin taɓa Yusuf, Maryam." Ya wuce fu ciki ya bar ta nan tsaye tana ƙara kallon yadda ƙafar ta yi wani jazir lokaci guda. Wani hawayen takaici ya ƙara zubo mata a fuska, ta sa gefen hannunta ta ƙara sharewa. Sai a lokacin ta sauke wata irin ajiyar zuciya wanda bata ma san ta yi ba. Amma zuciyarta cushe take da mamaki da tambayar abin da ta yi wa Yusuf, ya mata wannan salon muguntar. Da murna Anty Dije ta tare shi tana kuma yi mai ƙorafi cikin harara. "Ashe sai da ka ga cewa za ka shigo gari shine ka kira ni ko?" Ya yi ‘yar dariya ya sosa kanshi da key ɗin da ke hannun shi. "Ai dan kada in ƙara laifi ne ya sa na bugo miki lokacin muna bayan mariga kaɗan. Kai Yusuf, ka rage wannan gudun wallahi, mutum baya tausayin kanshi." Shigowar Jibrin ya sa ta yi shiru, nan suka fara irin ba'ar da ake yi a tsakanin matar wa da ƙanin miji. Falo Yusuf ya shiga ya zauna ya bar su nan suna ta shan matar juna a tsakaninsu. Shigowar Maryam ya yi daidai da isowarta da ruwa a cikin gora ta ba Jibrin. Ba tare da anti ta kalli fuskar Maryam ba ta ce, "Maryam, ba Yusuf ruwa don Allah." Jibrin ya sallama da su yana cewa zai tafi ya kai tsarabar da ya yo a gida don kada zafin boot ya lalata su. Zaune yake saman kujera amma zaman balance sai alamar yana tare da gajiya a lokacin. Ta shigo falon ba tare da sallama ba. Duk da kanshi na sama idon shi a lumshe bai hana ya gane cewa tana gurin ba, saboda ƙamshin da ya daki hancin shi na turarenta. Duk ranar humra kawai ta ɗan shafa. A hankali ya buɗe idon shi ya sauke su gare ta. Guntun hawayen da ke maƙale a fuskarta ya yi tozali da su.
Subhanallah, ya furta da sauri, har sai da Maryam ɗin ta ɗan razana. Tana wagen bayan da ko wani abu ya gani yake kiran sunan Allah mai girma haka. Cikin wata irin murya ya fara magana. Dan Allah Maryam, ki haƙuri, ki yafe min please. Ban san cewa za ki ci zafi haka ba har ki kuka. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.